Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tun wannan sako za ku ji an gano wasu bumabumai da ba su fashe ba a yankin garin Ofa, ƙaramar hukumar Ofa ta jihar Kwara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An gano wasu bumabumai da ba su fashe ba a yankin garin Ofa a ƙaramar hukumar Ofa ta jihar Kwara bayan fashewa da ta lalata wasu gidaje a daren jiya. Rahotanni sun nuna gidajen da abin ya shafa a yankin Idi na Ofa, lamarin da ya haifar da fargaba sosai a yankin. Fargabar ta ƙaru ne bayan hare-haren bumabumai da Amurka ta kai a daren Alhamis kan abin da ya kira farmakar mayaƙan ISIS a arewa maso yammacin Najeriya da haɗin gwiwar hukumomin tsaro na cikin gida. Mutanen garin Jabo da ke ƙaramar hukumar Tambuwal ta jihar Sokoto sun tsunduma cikin firgice a daren Alhamis, ranar bikin Kirsimeti, bayan jin karan lugudin bumabumai a yankin. Shaidu sun ce lamarin ya faru ne kwasam, inda wani abin da ake zargi ya yi kama da bom ya faɗo cikin al'umma. Abin farin ciki, ba a samu asarar rai ba domin na'urar bata fashe a cikin taron jama'a ba. Wani mazaunan yankin ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce abin ya faɗo ne ba zato ba tsammani. Sai dai majiyar AIT ta tabbatar da cewa Amurka ce ta fara aiwatar da kudirinta nan a Najeriya na kai hare-hare inda take zargin akwai 'yan ta'adda. Babbar ayar tambaya, wannan harin zai zama kuskure ko ganganci, duba da cewa karon farko da fafatawa an sami akasi kai hari a yankunan musulmai. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.